أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل سيدنا محمد وسلم. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa musulmi. Insha Allahu wannan shine zama na biyu cikin zaman da muke yi kenan na bibisan doki akan maganganun salafawa na nan garin Agadez. To a yau insha Allahu za mu tashi zama na biyu, inda nake buɗe wannan zama bayan na saurari maganganun basalafe wanda a yanzu zan kawo su. Bayan kuma na ce iza lam tastahi fasna' ma shi'ita, idan ba ka da kunya to kana iya kai duk abin da kake so. Faɗin Annabi kenan, Annabi ya gaskata sallallahu alaihi wasallama. Sannan kuma har nake ƙarawa da faɗin Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Musaf na Ibni Mas'ud kenan, inda yake cewa iyyakum wal kadhib, ku kiyayi ƙarya, innal kadhib yahdi ilal fujur, domin ƙarya tana sa mutum ya zamto fajiri, wal fujur yahdi ilan nar, kuma fajirci yakan kai mutum izuwa ga wuta. To abin mamaki, duk wannan odiyon da aka yi kan Maulana Amirul Wa'izina za ka samu ƙarya ce ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya ake ta yi. Shi ya sa wannan mutum tun daga nan ma ya cancanci a jarraha shi, kamar yadda a yanzu za ni sa muku shi, kuma yana magana insha Allahu amsoshi su biyo baya, kamar yadda maulanmu ya koya mana, ba ƙage babu sharri. Yawwa, faɗi a danna ka, a danna maganar da ka ce, kowa ya ji muryarka, in ya so mu kore abin da ka ce mu kawo magana. Fata na, abin da nake fata jama'a cikin wannan bibisan doki da yau zan yi, kar a goyi bayan 'yan salafiyya, kar a goyi bayan mu ɗaliban Malam Sarki. A yi alƙalanci na gaskiya, ko da 'yan kahafi, don Allah don Annabi kar ku kalle mu a matsayin 'yan kahafi, ku kalli me suka ce, me muka ce. In mun yi wani abu ba daidai ba, a yi mana nasiha ko ta waya ko kuma gaba da gaba. In abin da muka faɗi yana kan daidai, to mun gode ma Allah, ba dabarar mu ce ta ɗora mu kan daidai ba, Allah subhanahu wa ta'ala shi ya datar da mu. Kuma hatta 'yan uwanmu muna fata dukkan musulmi Allah ya datar da su da daidai, al'umma Annabi. Kamar yadda yanzu za mu danna shi insha Allah.
Abdul Jabbar, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, wanda ya zawa ya ce ai wannan tsaye da malaman da aka yi na Agadas ai ba wani sabon abu ne, nan kusa kusa ma ai a Kano ku ƴan izala da ku aka gamu aka tsaye da Abdul Jabbar. Abdul Jabbar inda zalunta shi aka yi, ba na tunanin a gamu da 'yan ɗariƙar Ƙadiriya su ba da goyon baya a zalunci Abdul Jabbar. Ba na tunanin haka na. A cikin manyan-manyan jagororin Ƙadiriya akwai ɗan uwan shi wanda suke uba guda. Wan shi ne ko ƙanin shi ba sani ba. Akwai wan shi, haɗa wan shi. Inda a ce bisa zalunci ne aka ɗauki wannan matakin musu Abdul Jabbar, ba na tunanin a ce wan shi na jini ya ba da goyon baya. Sauran 'yan uwan shi sufaye, 'yan Tijaniya da makamantansu da 'yan Shi'a, 'yan Tijaniya banda Shi'a, 'yan Tijaniya, sauran 'yan uwan shi 'yan Tijaniya su ma su ba da goyon baya. Abdul Jabbar inda bisa zalunci ne aka tsaida shi, ba na tunanin a ce 'yan ɗariƙar shi su zo su gamu su ba da goyon baya. Sauran sufaye irin shi su ma duka su zo su ba da goyon baya.
Na'am jama'a, mun danna shi, kun ji abin da ya ce. To magana shi da ya ce ‘yan uwan shi Ƙadirawa sun ba da goyon baya, suwa daga cikin Ƙadirawan suka ba da goyon baya a zalunci Maulana Amirul Wa'izina? Ya kamata a rabe, yawwa, akwai Ƙadirawa Muhammadawa, wanda kowa ya san duk wannan Muhammadawan ba su ba da goyon bayan zaluntar Maulana Amirul Wa'izina ba, ba su ba da goyon bayan tsaidawar da aka ma Malam Abdul Jabbar ba.
Yawwa, akwai Ƙadiriyya Salafiyya, ɓangaren Ƙaribu kenan, su kuma na faɗi na ce ba Malam Sarki ba, ko da Malam Nasiru Kabara da yake a yanzu ya koma ga Allah bai kuɓuta ba daga gare su, ba Abdul Jabbar ba, mahaifin Malam Sarki ma bai kuɓuta ba daga gare su. Yawwa, sannan kuma dole ne ɓangaren Ƙadiriyya Salafiyya su goyi bayan zaluntar Maulana Amirul Wa'izina, saboda abin da ke tsakaninsu na tuhumar cewa shugabansu Ƙaribu shi ya kashe liman Sayyidi Aliyu Hawwasu. Kenan ko don a kawar da wannan magana sun goyi bayan a tsaida Maulana Amirul Wa'izina a kama shi. Ka gani? Kenan su dole ne wa'annan daman su goyi bayan a tsaida Maulana Amirul Wa'izina, saboda tuhume-tuhumen da ya musu, kuma wanda in wannan tuhume-tuhume suka tabbata jininsu ya halatta, neman kai ne suke yi da wannan abu. Kar in ci gaba da nisa, ko kar in ja lumfashi sosai. Ɓangaren Tijjanawa muna da irin su Malam Yakubu Sahibin Raddi, Tijjanawa ne duk inda Batijjane yake sun kai. Yawwa, ba su ba da goyon bayan zaluntar Maulana Amirul Wa'izina ba, suna tare da shi har yau. Bal ma hidimar da suke yi mu ko rabinta ba ma yi akan Maulana Amirul Wa'izina. To, akwai irin su Profesa Maƙari, sun goyi bayan tsaida da aka ma Maulana Amirul Wa'izina? La, cewa ma suka yi siyasa ce, tsoron suke yi su fito su faɗi. Amman daga baya sun yi ta fitowa suna huddo gaskiyar ɗaya bayan ɗaya. Radda aka yanke ma Maulana Amirul Wa'izina hukuncin kisa, Maƙari Batijjane ne, ɗan failar Shehu Ibrahim Inyass ne, cewa ya yi mafi yawan malaman da ake yanke ma hukuncin kisa ba wai don sun yi ɓatanci ga Annabi ba ne, a'a, sai don siyasa ce da take tsakanin masu mulki da su ba a shiri har ake musu wannan abu. To, ya yi magana ‘'yan uwan shi, ya ce da kuma ‘'yan uwan shi na jini sun goyi bayan kama da aka masa, aka dakatar da shi, har da ma ‘'yan gidansu. To, wannan maganar ƙarya ce fi sabilillahi, saboda ni na faɗi ko a baya, na sha ganin ‘'yan uwan shi mata su tashi su kai mai ziyara a gida tun kafin a kai shi Kurmawa. Sannan kuma har rubuta takarda suka yi, ‘'yan uwan Malam Sarki fa, halattattun ‘'yan uwan shi wanda suke uwa guda uba guda da wanda suke uba guda, sun rubuta takarda sun aika. Tun lokacin Buhari shi ne kan kujerar mulki, suna roƙo don Allah a yi wa ɗan uwansu adalci, a taimaka masa. Amma bari in saɓa muku misali ga ‘'yan uwan Malam Abdul Jabbar, bari in saɓa muku misali da su. Me suke cewa, wanda su ne shahararru, su ke hawa kan mumbarai su yi magana. Bari ku ji me suke cewa a game da wannan abin da aka yi wa Maulana Amirul Wa'izina.
Sallama dan uwana Amirul Wa'izina, wannan ibtila'i da ake cikinsa, Allah ka kawo mana ƙarshensa, Allah ka yaye mana, Allah ka gaggauta ‘yanto mana shi, Allah ka gaggauta komo mana da shi. Alfarmar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa sallama, dabarun mu duk sun ƙare, ƙarfin mu duk ya ƙare, ba mu da wani kataɓus, ba mu da wata dabara, ba mu da wani abu. Ubangiji, ba mai mana wannan abu sai kai, ba mai yaye mana sai kai, ba mai maganta mana sai kai. La malja lana wa la manja minka illa ilayka. Ba mu da kowa Ubangiji, ba mu da komai Ubangiji, ba 'yan siyasa, ba attajirai, babu sarakuna, ba wasu manya, ba mu da kowa mu da kai sai ma'aikinka. Allah ka nuna kai ne ma'ishin bayin naka. Allah ka share hawayenmu. Shekara da shekarun nan da muka yi muna ta kurura, muna ta kuka, an rasa wanda zai saurare mu ya share hawayen nan namu. Allah kai ka saurare mu, ka share hawayen namu. Allah ka maganta mana alfarmar shugaba.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama, wanda duk zai taimaka mana, Allah ka taimaka masa.
Na'am jama'a, kun ji maganar Assayyid Sheikh Musa Al-Qasimi, Allah Ubangiji ya ƙara masa lafiya. To su ga matsayinsu a game da abin da aka yi wa Maulana Amirul Wa'izina tun lokacin da aka mai ya ce shekara da shekaru, yau wajen shekara 5 suna ta kuka, suna ta faɗi tashi, dabarunsu duk sun ida, ƙarfinsu duk ya ida. Suna neman mai taimako, yau ba su da kowa. Allah ka kawo mai taimakon su a game da wannan ƙadiyya ta Maulana Amirul Wa'izina. Fi sabilillahi, wancan bai yi ƙarya ba da ya ce ‘'yan uwan malam da ‘yan gidan malam duk sun goyi bayan abin da aka yi musu. To kuma a nan kuma gefe guda ga ‘yan uwan malam ɗin abin da suke cewa. Bari mu ƙara jin wani ɗan uwan na malam, wai shin abin da aka yi wa malam sarki daidai ne ko ba daidai ba ne?
An yi maganganu da al'amura da suka faru game da Malam Jabbari, wanda an yi maganganun nan, an sake maganganun nan, an sake maganganun nan, wanda mu ba mu shiga maganganun nan ba a baya mu taya gwamnati rigima ba, saboda abin da ya hana mu shiga maganganun nan mu taya gwamnati rigima, abin ne muke kallon sa wani almara, kamar almara haka muka dinga ganin abin. Menene almara? Hadisan nan da duk wani mutum ya faɗa, yake cewa malamin ya faɗe su, ya ce an ɗaura aure, duk mutane sun sha giya, sun yi tatil, sun yi me, waɗannan hadisan nan duk suna nan akwai su, babu hadisin da babu. Ba shi ne wai ya ƙaga ya ƙirƙira ya faɗi wannan maganganun ba, duk akwai su. Yanda kuka yi filan aka yi ɗauke ku kwangila, aka sufurce ku, aka tsara abin da ku yanda ba za ku ba da damar a faɗa abin ba, shine mu abin ya ba mu mamaki. Amma abin da muke so ku ba da lokaci wanda za mu ba da malaman da za su zo, yanda kuka zauna kuka ce wannan duk abin da kuka tambaye shi za mu sa yara ƙanana, duk abin da kuke tambaya su jawo hadisin, su faɗi hadisin kuma su fassara shi a yanda ba yanda za ka iya juya wannan fassara. Amma duk wannan hadisan me ya faru da aka faɗe su? An faɗe su, malam sarki yana ƙaryata su, yana musa su, yana cewa bai yadda ba. Mutuncin annabi ya fi ƙarfin ya zama haka. Shi ne fa ƙarshen maganar da ake magana. Ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza. Wannan kaza da kazan da ake faɗa duk ba shi ya faɗa ba. Amma a ƙarshe ma, in ma shi ya faɗa, a ƙarshe me yake cewa? Ƙarya ne, sai an tsabtace annabi gaburan haka. To wanda yake cewa sai an tsabtace annabi gaburan haka, da wanda ya zo ya kwatanta annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da shayi, yake cewa in ma wai wata karaba ce ake ganin an masa, an haife shi abin sha, dan mu ba ma cewa baka ciya sha, shayi muke cewa, in an haife shi abin shayantawa, wato da shayinsa ma, sai yake cewa ai wannan in ma hakan ne ma ai ba ta maziya bace. Sai ya kwatanta annabi da arna da kiristoci da tumaki, ƴaƴan tumakai. Wannan fa shi tabbatarwa annabi yake cewa in ma a haka yake to fa da kaza yake ba. Tabbatarwa da annabi, to ai ma in wannan ne ba an daraja ba ne, ai bai wuce yayi kama da kaza ba ke, ko ba haka ba ne?
Na'am jama'a, kun ji maganan Maulana Sheikh Bazallahi game da ƙadiyyar Maulana Amirul Wa'izina, shi ma baya goyon baya, kuma ya ce a baya ba su taya gwamnati yaƙi ba, ba wai jayewa ba suka yi, a baya suka ce ba su taya gwamnati yaƙi ba, su daman ba su shiga ba. Me yasa? Saboda suna ganin abin kamar almara, kamar gatana. Wa'annan da na kakkawo duk ƙadirawa ne, manya-manya manyan shehunne ne, wannan Shehul Hadis ne, wancan kuma shi ake kira da Mai Ashafa. Duk ƙadirawa ne kuma ‘yan uwan Maulana Amirul Wa'izina ne, kuma ba su ba da goyon baya ba. To, akwai wanda ake ce ma Malam Isa mai tafsiri, wanda a yanzu shi ne khalifan Ƙadiriyya na garin Kano. Shi ne baƙadire na uku cikin hujjojina, Shi ma radda aka mai halifancin Ƙadiriyya, mi ya fito ya ce da yawun Ƙadiriyya? Ƙadiriyya tana buƙata a sako mata ɗanta. Wane ne ɗanta? Amirul Wa'izi na Sheikh Dr. Abdul Jabbar hafizahullah. Suna buƙata a sako musu ɗansu. Saboda ba su yarda ba ya yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda mi? Kaf malamai duk wani a cikinsu su da kansu sun sani, da jahilin da mai ilimin nasu, babu mai ba annabi kariya irin shi. Yaushe ma suka tsaya yawon maula har ya bar su su tsaya su san mutuncin annabi, yadda Ibn Taymiyya ya ɓata tarbiyyarsu, suke ganin su da annabi kafaɗa da kafaɗa suke. Yaushe ma suka san wane ne annabi har da za su magana kan darajar shi? Sai mu tafi maganar shi ta gaba. Amma yanzu dai maganar ‘yan uwan Abdul Jabbar suna goyon baya, Ƙadira suna goyon baya, Tijjanawa na goyon baya, Sufaye na goyon baya, wannan maganar ƙarya ce. Babu mai goyon bayan abin da aka yi wa Maulana Amirul Wa'izina sai wanda daman mahassadin shi ne ko a cikin ɗariƙat. An san me ya gama shi da Tijjanawa, ya musu nasiha. La taghlu fi dinikum, kar ku yi guluwi a cikin addininku, kar ku fifita shehunnanku su zamto sun fi annabi, sun fi annabawa. An sani wasu daga cikin 'yan ɗariƙa sun ɗauko wannan hanyar. Maulana Amirul Wa'izi ne ya daka musu tsawa ya hana su rawar gaban hantsi. Dole suka haƙura. Da wannan rigimar ta taso sai suka goya ma gwamnati don a kama Amirul Wa'izi ne su ci gaba da abin da suke so. Kowa ya san 'yan salafiyya guluwinsu kan Ibn Taymiyya, in sun isa su fito su karanta Uqudud Durriya me aka ce kan Ibn Taymiyya, in sun isa su fito yadda aka allanta Ibn Taymiyya. Kai sun ce nazalta ala ahlil maqabiri rahmatan wa anqabtahum min zulmatiz zulmi waz zama. Ibn Taymiyya shine mai hukunta Allah idan Ubangiji yamma bayi azaba. Ibn Taymiyya shine kotun ƙoli. Suka ce yana sabka cikin wa'anda suke cikin kabari, su ne ahlul maqabir, nazalta ala ahlil maqabir zumratan, yana sabka a cikin wanda suke a cikin kaburburra, wa anqabtahum, ya ƙwato su, min zulmatu zulmi, daga cikin duhun zalunci da Allah yake musu, wazzama, ya hana wannan zaluncin da ake yi. In sun isa su fito su karanta wannan baituttuka, annan nasa shuyuha wal ulama'u kulluhum abidun Ibn Taymiyya. In sun isa su fito su karanta, yana nan kuma cikin Uqudud Durriya duka. Su ya alimun jalla an zuddun yudahihi wa faqa aqranuhu fi ma yu'anihi. Wane ne jalla? Ibn Taymiyya fa shine fa jalla a cikin baituttukansu. To yanzu mai wannan magana har ya ɗauko magana wai aƙidun wasu yana magana a kansu don rashin kunya, gindinka da kashi kana kallon wani. To kun dai ji wannan maganganun sun rushe. Su kuma 'yan salafiya me yasa suka tsani Malam Sarki? Ibn Taymiyya ya farma Imamuna Ali da 'ya'yan gidan manzon Allah. Shi kuma Malam Sarki ya zo ya mai raddi, ya mai kaca-kaca. Wannan abun kowa ya san an yi haka. A diba Muqaddimatul Azifa za a sha mamaki irin arangamar da aka yi da su. Har da su Profesan Zato sun so su shiga, suka ga fagen na ilimi ne ba na wasa ba, don dole suka dakata. Mu je maganar shi ta gaba mu ji me ya ce.
Wannan wa'azi na Abdul Jabbar, inda irin shi za a tsaidawa da ahlus sunna da yan tijjaniya da yan qadiriyya da kowa da kowa, kowa zai ba da goyon baya. Inda irin wannan wa'azin da na Abdul Jabbar.
Na'am jama'a, kun ji, in dai irin wannan wa'azin ne na Abdul Jabbar, to kowa zai ba da goyon bayan a tsaida Abdul Jabbar. To jama'a, menene Abdul Jabbar yake yi? Menene yake kira a gare shi? Cewa babu wanda ya kamata a bi sau da ƙafa, kar a yi masa gardama a duk hukuncin da ya yi, a miƙa masa kai a sallama masa, irin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama. A duk halittar da Allah ya yi babu mai ƙima irin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Don haka bai kamata ba mu fifita shehunanmu da malamanmu a kan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama.
Wannan shine wa'azin Malam Sarki, kowa ya sani. Duk wanda ka ga Maulana Amirul Wa'izina ya ɓata da shi, akan ya ci mutuncin Annabi ne. Duk wanda ka ga Maulana Amirul Wa'izina yana bibiyar shi, yana son shi, yana mai ɗa'a da ladabi, akan ya bi Annabi ne, ya ma Annabi ɗa'a, ya ma Annabi ladabi da biyayya. Kuma abin da ya koya mana kenan. Duk wanda ya bi Annabi mu bi shi, duk wanda ya bar Annabi mu bar shi. Me yasa ba su son wa'azin Maulana Amirul Wa'izina? Na faɗa muku, Ibn Taymiyyah ya ci mutuncin 'ya'yan gidan Manzon Allah a littafin shi mai suna wanda suke ce ma Minhajus Sunna, wanda a gaskiyar magana sai dai a ce Minhajul Biɗa. Yawwa. Maulana Amirul Wa'izina ya rubuta Muqaddimatul Azifa, ya mai raddi, ya mai kaca-kaca da hujja kuma ba da cin mutunci ba. Da sauran littattafai kamar su Al-Ababil wanda aka yi akan matsalar aƙida, kamar su Tahqiqil Muniya, kamar su Waqafatun Ma'as Salafiyya, kamar su Asa Musa, kamar su Tahlil da sauransu. To sannan kuma a kullum su wa'annan da suke maganar taɓa sahabbai, na daga cikin abin da yasa suka tsani wa'azin Maulana Amirul Wa'izina, duk wani basalafe a gun shi iyayen Annabi kafirai ne, 'yan wuta, wal iyazu billah. Maulana Amirul Wa'izina ya hana su wannan da'awar. Duk lokacin da suka so su yi wannan da'awar, yakan ba su hujjoji, ya ba su kashin hujjoji wanda sai mutum ya ji kumyar ya fito gari a gansa. Sai suka rasa ya za su yi. Yana daga cikin abin da yasa suka mai sharri da ƙage, suka cicciro guntayen karatuttukan shi, suka je suka ce ga yana ɓatanci ga ma'aikin Allah. Amma bari mu sa muku ku ji inda basalafe yake tabbatar da iyayen Annabi 'yan wuta ne, kafirai ne. Shi kuma Maulana Amirul Wa'izina me yake cewa akan wannan matsalar? Bari ku ji.
Wato dukkanin hadisan da ke cikin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim babu da ifi ko dai a ciki. Kuma yake cewa hadisin nan da ke cewa uwayen Annabi suna wata ingantacce ne ko da ifi ne?
Babu shakka dukkan hadisan da ke cikin Bukhari da Muslim ingantattu ne. An samu wasu malamai irin Imamu Daraqutni rahimahullahu ta'ala yayi naqadin wa'annan wasu hadisai cikin Bukhari da Muslim. Ibn Hajar kuma ya mai mashi da martani. Da magana ingantatta, hadisai mausula wanda Bukhari zai kawo ko Muslim zai kawo, dukkan su ingantattu ne. Wannan shi al'ummar musulmi suke kan shi. Maganar naƙadi wannan fage ne na malaman hadisi. Amma maganar uwayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hadisan da suka zo akan su hadisai ne ingantattu. Duk rudin da kuke ji da hayanai da kuke ji wasu suna yi, duk kuwa ce bayan hari. Tabbas ya tabbata cikin Sahih Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma wani mutum, inna abi wa abaka finnar, babana da babanka suna cikin wuta. Ya kuma ce na roki Ubangiji na in neman ma mahaifiyata gafara, ya hana ni, amma da na neme shi in kai mata ziyara ya bani dama. To wannan hadisi malama hadisi ba su inkarin ingancin shi, yana cikin Muslim, hadisi ne ingantacce tabbatacce, Annabi ne ya faɗa. Amma magana ahlul fatara, shi ma rashin bincike ke kawo a sa uwayen manzon Allah cikin ahlul fatara, a ce ai suna cikin ahlul fatara, ahlul fatara kuma Allah ya ce ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Rashin bincike na ilimi ke kawo haka. Ai ahlul fatara ba baki ɗaya suke ba, ba kuma hukuncin su duka ɗaya ba ne. Akwai wanda ƴan wutan ne da faɗan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am jama'a, kuna ji, ihu ne bayan hari, amma duk abin da ke cikin Buhari da Muslim ingantacce ne. Me yasa iyayen Annabi suka zama 'yan wuta? Saboda Muslim ya rawaito. Haka ne? To, amma fa a sani kuma Muslim ɗin nan ya rawaito Abu Sufyan aduwwallahi, Abu Sufyan maƙiyin Allah ne, amma kuma wannan hadisin ba su yarda ba da shi. To anya ko dan Muslim ya rawaito wannan hadisi ne ba ko wata ƙiyayya ba ce a tsakaninsu da manzon Allah? Muslim inda za su kafa hujja da shi su ce dan ya rawaito ne iyayen Annabi 'yan wuta ne, suka yarda da haka. To.
To kuma shi ya rawaito cewa Abu Sufyan aduwwallahi, Abu Sufyan maƙiyin Allah ne, magaucin Allah ne. Yaya wannan hadisin yake a gunsu? Sannan kuma Muslim ɗin har yau da ya ce da suke kafa hujja da shi wajen kai iyayen Annabi wuta. Yau shi Muslim da za a tada shi zai yarda uwayen shi su tafi wuta? To ko su da su da limaman nasu na hadisa, su Buhari su Muslim ɗin, ko sun yarda ko ba su yarda ba, insha Allah iyayen Annabi sai sun riga uwayensu shiga aljanna. Ba yadda za a yi uwar wani ko uban wani ya shiga aljanna, iyayen Annabi su tafi wuta. Wannan maganar babu ita, ba labarinta. Babu wata uwa shegiya ko wani shegen uba da za ya shiga aljanna iyayen Annabi ba su shige ta ba. Ko wani halifa na farko ko na biyu ko na uku da ake mai tunanin shiga aljanna, iyayen Annabi ba su shige ta ba. Kuma iyayen Annabi ba ɗiyan aljanna ba ne, su uwayen aljanna ne. Nana Amina sai dai ta zama uwar aljanna. Sayyidi Abdullahi sai dai ya zamto uban aljanna. Yawwa, in ka ji ana ɗan aljanna mai neman ya shiga, to su suke da aljanna. Aljanna sai dai ta yi alfahari da su, dan su suna da abin da ya fi aljanna, shine Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Babu wani wanda ya ma addini jihadi kamar su, dan su suka kawo wanda ya zo da addinin. Annabi zo mana da addini ya yi, su suka zo mana da manzon Allah. Da ba su haifa ba, da wani shege ko wata shegiya ba ta samu ba, har da yau wai za su zauwa suna rabon aljanna. Buharin mi aka yi aka yi Muslim? Shi Muslim shi zai yanke hukuncin ga makomar iyayen Annabi, ya fara yanke hukuncin makomashi da makomar uwatar da makomar uba nasa. Yawwa, amsar da za mu ba ku kenan. In dai tamuƙarku Muslim ne, to akan iyayen Annabi kakinsu ya hi mana Muslim dubu, ya hi mana Buhari dubu, ku ta shafa. Kuma bari mu ji amsar Maulana Amirul Wa'izina akan wannan maganar ta iyayen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama.
Iyayen Annabi sun fi iyayen kowa, ‘ya'yan Annabi sun fi ‘ya'yan kowa, sahabbansa na gari sun fi sahabban kowa. Ga kuma hadisi me kamar misalin ɗan rana na imani a ransa zai fito daga wuta, amma iyayen Annabi wuta aljanna ta a haka, amma banda iyayen manzon Allah a ciki. To me amfanin duk a fito din in dai waɗannan suna ciki? Ai da taban kunya a goshin shugaba kenan. Wanda suke iya wannan kalmomin ba su san girman manzon Allah ba ne, dan ba sai na Amina suke taɓa ba, ɗan da ta haifa suke wulakantawa. Ramar giwa kunyar daji, in ji masu magana. Nana Amina a wuta abin kunyar waye wannan? Abin kunyar ta ne? Ta ɗauka a cikin ta wata 9, ɗabaƙan an ɗabaƙin, ta yi naƙuda ta haifa, duniya duk ta rabauta ta fa aljanna, ita a tura ta wuta, aibi ne gawa. Mutanen banza, mutanen wofi da ba su san mutuncin manzon Allah ba. An magana ku ce Buhari ne ya ruwaito, magana nawa ya ruwaito ba ku yadda da ita ba. Buharin ya ruwaito su Muawiya bugatu ne yan wuta, sun yadda, saboda shi ya fi iyayen Annabi a gunsu, ya ma fi Annabi. Haka ne? Ƙarya suke. Wadan Bukhari ya ruwaito abu nawa ya ruwaito ba su yadda da shi ba. To jama'a, waɗannan hadisai na zagin iyayen manzon Allah da bafannin Annabi na gari da iyalan manzon Allah, ƴaƴan manzon Allah, an saka kwansu ne a Sham. Zantukan banza ne da na wofi, kuma ƙarairayin banza ne da na wofi. Kuma in dai ba sun ba mu dafi mun ci ba, to za mu yi rubutu insha Allah ta'ala akan matsalar.
Na'am jama'a, kun ji irin karatuttukan Maulana Amirul Wa'izina. A kullum salafiyya hari suke kai ma manzon Allah. Kullum salafiyya hari suke kai ma iyayen ma'aikin Allah da sunan cewa an rawaito a littafi. Kullum suna kafirtar da iyayen ma'aikin Allah. Kullum suna cin mutuncin ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Maulana Amirul Wa'izina Kullum yana kare alfarman manzon Allah, kullum yana nuna ma mutane ƙiman manzon Allah da ƙiman iyayen ma'aikin Allah. To ta ya za a yi su so karatun shi? Kishiyoyin juna ne, wa'anga suna farmaka, wanga yana karewa. Kishiyoyin juna ne, babu ta yadda za a yi su so karatun Maulana. Dole ka ce wannan kana goyon bayan a tsaida Maulana Amirul Wa'izina. Amma ku sani babu mai goyon bayan tsaida shi sai munafiki, sai jahili, sai kuntukurmin mahaukaci. Saboda kullum dirar roniya kuke bisa kan alfarmar iyayen ma'aikin Allah, shi kuma kullum yana aikin kare alfarmarsu. Kaga kun sha bamban har abada, babu ranar da za ku fahimta shi. Yawwa, mu tafi magana ta gaba.
Ce a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Urwa ya ruwaito daga Nana Aisha, wani mutum yana shiga gidan manzon Allah, irin yan daudun nan ne, mukhannas ne, irin yan daudun nan ne. Aka ce su suna ganin yana cikin ghairi ulil irbati min al-rijali. Wata rana ya shiga gidan Annabi, yana nan a wajen ɗaya daga cikin matarsa, sai shi ɗan daudun sai ya zo yana bayanin wata mace a gidan. Ma'ana ya je wani gida tunda an ɗaga mai ƙafa. Hadisin Bukhari ne da Muslim suka rawaito shi. To kaga a nan gurin illar shi ne, shi an ce an ba shi dama ya shiga kan mata saboda bai da wata sha'awa ta mace. Galiban ɗan daudu wani ma baya aure, dan shi ai ji yake shi kansa ma mace ne shi kansa, sai ya ɗaura ɗan kwali, ya saka zobe, ya rinka tafiya yana ɗaura zani, yana gantsara.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya jama'a musulmi, musulmin ma kuma ya ku muminai, za ku yarda gidan annabinku haka yake? ‘Yan daudu na shiga suna dabdala a cikin iyalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shin wane ne zai yarda da wannan magana? Ko a ƙasanmu mu nan Hausawa, wane gida ne aka yarda ma ƙato ya rinƙa shiga gidan matan aure, babban malami yana zariya yana kai kawo, ko da ɗan daudun ne? Balle gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, to bari mu ji me Maulana Amirul Wa'izina zai ce akan wannan matsalar. Shin yanzu dai kun ji irin wa'azin 'yan salafiyya, har 'yan daudu a Sahihul Bukhari da Muslim suna shiga gidan Annabi, kuma su 'yan salafiyya sun yarda. To Malam Abdul Jabbar ya yarda da 'yan salafiyya, ya yarda kan cewa 'yan daudu suna shiga gidan ma'aikin Allah. Bari mu ji ra'ayin shi.
Nake cewa ku sa hankalinku ku kalla, a kawo fiƙihun da hikimar yin haka. Dole sai mun gaya wa duniya 'yan daudu na shiga ɗakin matan annabinmu. Wace hidima muka yi wa kanmu? Wace hidima muka yi wa annabinmu? Wace hidima muka yi wa addininmu kan yaɗa wa duniya 'yan daudu na dabdala a ɗakin matan annabinmu? Ko da an ya kamata mu ɓoye, tunda dai mun yi imani da shi, kuma abin nan ba mai kyau ba ne. Don da mai kyau ne da ka gaya wa kanka, da mai kyau ne da ka gaya wani naka. Ba su faɗa ba 'yan daudu na dabdala ɗakin Abubakar. In ka faɗa ka za su yi farmaki kanka. Yanzu wannan misalin da ne a gun wani ne ridda na kaji shege, kaji matsiyaci, kaji inda ya karkata. To na ji ko me za ka faɗa faɗi, amma ka tuna cewa annaba aka gaya na ji ciwo. Misali kawai ne ma, ni ban ce an yi ba, amma can gashi na isnadi Bukhari na ta maimaita.
Na'am jama'a, wannan duk ina ba da misali ne da aka ce irin wannan wa'azi na Abdul Jabbar kowa sai ya goyi bayan a tsaida shi. Yanzu dai duk wanda ya saurari yadda nike kawo muƙarana nan, ina gwada tsakanin wa'azin shi da wa'azinsu, an san akwai bambanci. Nawa ya kamata a tsaida? Cikinsu wa ke kishin Annabi? Wa yake kira ga a tsarkake janibin ma'aikin Allah? Yanzu nan salafiyya cewa suka yi 'yan daudu suna shiga gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ba su kore ba, sun tabbatar, sun ce Buhari da Muslim ya rawaito, duk abin da ya zo a Buhari da Muslim sahihi ne, don haka sun yarda. To shi kuma Malam Sarki yanzu kun ji abin da ya ce. Allah tsari ma'aikin Allah. Ya ce abin da za a gaya ma annabin kuka ce kuka rawaito kuka inganta, yanzu in za a gaya ma wani naka ka ji daɗi, da Abubakar za a gaya ma da ka ji daɗi. Wannan misalin a gun wani ma ridda ne, amma kuma ga an gaya ma Annabi kun yi shiru. Kun gani, ashe kira yake a kare ma'aikin Allah. Annabi shine gaba ga kowa, in Annabi ya rushe duk mun rushe.
Ba ruwanmu da wani halifa ya tabbata in dai Annabi ya rushe. Wallahi ba ruwanmu da wani halifa ya tabbata in dai Annabi ya rushe. Sai Annabi ya tsaya sannan ma har za a samu wani halifa har ya yi ƙima. Shi halifan wa yake halifanci? Ba Annabi ba? Alfarma Annabi ya zamto halifa ko waye, na ɗayan da na biyun da na ukun, ba dan Annabi ba da ba su zamto halifa ba. Da wataƙil sunan Lata da Uzza sai sun hi su ɗaukaka ba dan Annabi ba. Musulunci ne ya musu alfarma, ya musu gata, ya musu duk rigunan da ya sa musu. Musulunci ne, ba don musulunci ba cikinsu babu ƙanin uwanmu ba na ubanmu. Duk wanda za mu girmama dan Annabi muke girmama shi. Yawwa, mu je ku ji wani malamin su abin da zai ce, wanda idan da za a raɓa ma mahaifinsa haka da sai ya tada jijiyoyin wuya.
Sai kuma aka sami hadisin Hudhaifatu ibn al-Yaman wanda yake muttafaqun alaihi, riwayar Bukhari, hadisi 216, cewa annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam ata busatata qaumin fabala qa'iman. Ce annabi tsira da aminci sabbata a gare shi ya zo kaman bola na wasu mutane, a bolan sai fitsari a tsaye. Hudhaifa sai ya ce na gan shi.
Tur kuma wadarai, mun barranta da hadisin tsayuwa a bola, mun kafirta da riwayar fitsari a tsaye, muna ƙaryata duk mai hannu daga rawun sama da na tsakiya da marubuta.
Ya jama'a, kun ji abin da a nan ma suka ce, suka ce wai daga Huzaifa. To Allah Ubangiji ya tsari Huzaifa, kuka ce dai kun ƙaga ma Huzaifa. Yawwa. Don haka a nan ga sun ce Annabi yana fitsari a tsaye, wal iyazu billah. Ga ya nan su suka faɗi. Suka ce a ruwaya suka gani. Amma a cikin kaf malaman nan da za ka ce uban wani daga cikin ubanninsu an ga uban wani ya yi fitsari a tsaye, sai sun ce an zo musu da cin mutunci. Amma a yau ga suna nasabta wa Annabi. Kuma kun ji mi Maulana Amirul Wa'izina ya ce tir wadare, sun kafirta da wannan. To mu ma mun kafirta da aka ce muttafaqun alaihi, duk wa'anda suka haɗu a kai Allah ya ɗebe musu albarka. Annabi ya tsarkaka daga a gan shi a cikin wannan yanayi. Sai dai a ga Isma'ila mahaifin wanda ya rawaito, ko a ga Hajjaju mahaifin mai darajar ta uku a gun su ‘yan ahli sunna. Sai dai a ga Hajjaju mahaifin Muslim yana fitsari a tsaye, ko kuma a ga Isma'ila mahaifin Buhari yana fitsari a tsaye. Wannan saƙo ne zuwa ga Buharin da Muslim, in yau babu su akwai ɗalibansu. To sai dai uwayensu su yi fitsari a tsaye, amma Annabi ya tsarkaka. Yawwa, mu je mu ji maganar shi ta gaba, shi kuma wancan wanda ya yi surutan na Agadas.
Aka zo aka zamanar da shi, aka ce ya buɗe littafi ya karanta inda ya gani. Ya buɗe ya karanta, ya ce minti 10 bai isa shi. Alhalin ba minti 10 ba ne, ba minti 10 ba ne. Kai da aka ba dama aka je da mota, ka ciko mota da littafai ka kawo. Shi da kanshi ce littafi 500, shi da kanshi ce littafi 500 ya kawo su, ya tila, ya kasa buɗe ko guda ya karanta. Yan saboda Allah, wannan matsala ta Abdul Jabbar ta yi kama da ta Agadas. Abu na biyu shine Abdul Jabbar kafin a tsaida shi sai da aka zamanar da shi, aka tattauna da shi.
Allahu akbar. Wannan magana har yau dai tana sake tuna mun wannan hadisi. Idza lam tastahi fasna ma shi'ta. Idan baka kumiya to kana iya aikata duk abin da kake so. Abdul Jabbar shine wai yau ka tara mutane kuke ce musu bai buɗe littafi ko ɗaya ya kasa buɗewa ya ba da amsa, da aka tambaye shi ya nuna inda ya ga wannan abun. Maulana Amirul Wa'izina shine za a ce ya kasa buɗe littafi ko ɗaya. Kuna fa jin yadda suka tara jahilai suke gaya musu wanga abu, sai ka rasa dabbobi ne, awaki ne, jakuna ne, aladu ne aka tara a gun, ko menene wannan ikon Allah? Wa abbe ga yadda aka yi muƙabalar Maulana Amirul Wa'izina? Na'am, ya ce Minti 10 ba za su isa ta ba saboda karatun awa 3 na yi. Ba zai yiwu ba yau in zo a mun tambaya a ce cikin minti 10 za ni ba da amsar karatun da na yi wani awa 3, wani awa 4, wani awa 3 da rabi. Yana da gaskiya kuma. Ga ya ko naƙadi da nike maka duka bidiyon ka minti nawa ne na ɗauka, amma zama yau na biyu nike a ciki. To, don haka magana ake tattaunawa ta ilimi, bai kamata ku zo da ƙarya akan maganar Amirul Wa'izina Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah. Gwamnati ba minti 10 ba ta ce za ta bashi, cewa ta yi za ta bashi isasshen lokaci ya zo da littattafan shi ko da sun kai diro. Ya ce a'a, ya ce a'a, amma ya ɗauki littafi da yawa ya tafi da su. Da ya je mutum biyu aka mai alfarmar ya shiga da su, duk yawan littattafan da ya tafi da shi. Suka ce gidan sarki za a zama, ba a zamana gidan sarki ba, nan ma ƙarya suka yi yadda kuka yi ƙarya. Daman duk sifar ku ɗaya, dukkan zabbai ne maƙaryata, duk maƙaryata ne, maciya amana, maha'inta. Sannan aka ce za a zauwa a ɗauke shi, suka ƙi zauwa su ɗauke shi ƙarfe 8 har ƙarfe 9 ta yi ba su zo ba, ya je iske su. So suka yi ya zamna jiran su, su ce ai ya ƙi zuwa ya ji tsoro. Abin da suka so kenan, ya iske su. Ya ku muminai musulmi, shin Maulana Amirul Wa'izina Sheikh Dr. Abdul Jabbar Hafizahullah bai buɗe littafi ba? To a yanzu in na kawo bidiyon da gaya malam ya buɗe littafi yana karatu, ya kamata duk ɗan salafiyya ya san sifan malamansu guda, wallahi ƙarya suke muku suna yaudarar ku. A duk lokacin da suka tara ku, wallahi ƙarya suke muku. Tun da ya fara wa'azin nan, tun da na zamna ina mai raddi na, duk maganar da ya yi sai na ƙaryata shi kuma sai na kawo hujja, kuma bidiyo nake kawowa ba audio ba. A matsayina na yaro ƙarami wanda ba wani ilimi ba gare ni, to ina ga malamai na ne suka sa shi gaba. Tun da ya fara wannan bidiyon ƙarya ce yake ma wa'anda suka zo gaba da shi. Wani ya taso daga unguwa mai nisa, wani ya taso daga wuri mai nisa, wani ya taso daga ina, wasu ma ba sa garin amma sun sa data don su saurare ku, sun ba ku amana addininsu, amma kuke musu ƙarerayi da sunan mi salafiyya. In haka salafiyya take, tir Allah wadda da wagga hanya ta salafiyya. Ku riƙe kalmar nan, bai buɗe littafi ko ɗaya ba, ya zo da littafi 500 ya kasa buɗewa. To jama'a, ga inda Maulana Amirul Wa'izina zai buɗe littafi ya karanta. Kuma ba buɗewa ba ɗaya ba biyu ba, ba littafi ɗaya ba biyu ba, littattafai ya buɗe ya karanta. Wa'annan yaran da aka kame su ranar muƙabala, ba muƙabala ya yi da su, karatu ya koya musu. Yadda ake koya ma yaro alifun ba'un ta'un sa'un a makaranta, haka ya musu. Kai ƙarshe in aka mai tambaya cewa yake da magani a gonar yaro, bai sani ba. Amma bari ku ji yadda muƙabalar ta kaya, ga kaɗan daga ciki domin kafa hujja da aka ce bai buɗe littafi ko ɗaya ba.
Za a ba Malam Abdul Jabbar minti 10 ya ba da amsa akan waɗannan tambayoyi.
Da magani a gonar yaro, amsa tana cikin hadisin 1789. A nan ya faɗa, Annabi sallallahu alaihi wasallam yaƙi yayi yaƙi, ufri da yawma Uhudin fi sab'a min al-ansar, an fasa sahabbai sun gudu, sai mutum bakwai suka ragu ansaru, wa rajulaini min Quraishin, da mutum biyu Quraish. Falamma rahiqu, da suka gaji, yaga kamar misali za a cin mai, qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai zo koran mun su? Mana biyun da suke tare da shi sun gajiya, aljanna ta tabbata gare shi. Wa huwa rafiqi fil janna. Fa taqaddama rajulun min al-ansar, wani balansari ya gabato, fa qatala ta kutula, ya tare su dan neman aljannan nan, aka kashe shi. Summa rahiqu, suka kuma gajiya. Fa qala man yarduhum anna wa lahul janna, wa zai kore su? Aljanna ta tabbata gare shi. Huwa rafiqi fil janna. Aw fa taqaddama rajulun min al-ansar fa qala fa qatala hatta qutila, fa lam yazal kadhalik, bai gushe ba yana wa zai zo ya mai da su, an bashi aljanna, wa zai zo ya mai da su, aljanna ta tabbata gare shi.
Hatta qutila sab'atu, sai da bakwan nan na ansaru suka aka kashe su duka. Fa qala Rasulullahi li sahibai, sai annabi ya ce da abokan nan nasa biyu, ma ansafna ashabana, ba mu yi musu adalci ba da muka ta tura su ana kashe su. Cewa zai zo in ba shi aljanna? Aka ba za a shiga aljanna ba sai an kashe. Kuma bayan abin da ya faɗa zai a zo a yin an yi, ya ce bai adalci ba. Me ma'anar wannan? Wanda aka ba aljanna kuma a ce ba a yi mar adalci ba. Sannan uwa uba a ɗauko karatun daga asali, ai sai da tabbatar da bai je Uhudin nan ba ma tukun kafin mu zo ga riwayar, kamata a biyo ta nan. Bai je Uhudu ba kwata kwata, bai je ta ba. Uhud duk ɗan shekara 16 ma an tare shi a shekai ne ya koma. A tarifin da ya shekararsa 10 annabi ya je Uhud, shekara ta 3 aka yi ta, shekararsa 13 ya zai je Uhud? Sannan Ummu Sulaim da ya ce tana ɗiban ruwa tana ba mutane, a Bukharin yana nan, mai ɗiban ruwa tana ba mutane in ji Umar bin Khattab, sunanta Ummu Sulaim ko Ummu Salim, ya mari da ita Ummu Sulaim babarsa. Umar bin Khattab ya ayyana cewa Ummu Salim ɗin sunanta, ita ce mai ɗiban ruwa tana raba wa mutane. Saka dalilai da yawa da tuka da warwararsa da cewa bai ma taɓa fita yaƙi da annabi ba sai a Khaibar, duk sun nuna wannan riwaya tatsuniya ce. Ga muninta. Ya jama'a, wai shin ko babu kalmar da na faɗa in an ci mutuncin annabi ba a kishinsa? Shi cin mutunci ba sunansa cin mutunci ba? Ko kalmar da na faɗa babu, shin abin nan da aka yi cin mutunci ne ko ba shi ba ne? Sai mu kalluwa aka yi wa kan gaba ta rufe ido ko kullaci ko mazhaba ko wani abu irin wannan. Mu dubi haɗarin da ke fuskantar mu. Masu cewa matsala rigima tana wani waje, wallahi rigima tana nan. Kwanan nan wani babban ɗan malami ta bayyana ya bar musulunci, ya zama atheist, kowa ya gani a shafinsa, wanda yake kuma kan gaba gun faɗa da cewa mutane ba daidai suke musulunci ba. Yaya yau ana ta barin musulunci a cikin mu ana komawa ilhadi, a ce matsala bata zo ba? Yaya yau tauraron dan adam ya haɗa duniya ta zama guda, ka ce abin da ake yi in ma ba a Misir ake ba, ka ce Amerika ake, abin da ake Amerika da na Misir ɗaya ne in dai ana kallo. Kuma bai kamata ku ban labarin wani ya tare shi ba, kamata a cikin ku kuce ku kun tare shi. Yadda ni na baku labarin kun na tara kuka Musa, kamata ya ce ku kuka tara. Cewa wani ya tare shi, dama ina dama za a ce duk zaman da aka yi da shi ma an tare shi ana an ƙure shi, yana nufin duk a sauran an ƙure shi. Sadda nake cewa ina da to abin nan program ɗinsa na 300, wani yake cewa ga na 700 a wayarsa. Saboda haka yanzu a mana albishir da guda ɗaya, ina raguwar wanda ni da gani da ido na akan ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin, yadda ya kace kace da ma'aiki kan kuma hadisin can na yanka mutum 700 da aka yi a Bani Quraiza, da shi ya kafa hujja ya rufe bakin kowa cewa waɗannan 700 ko yaƙi ba su je ba. Annabi cewa a duba mara duk wanda gashi ya tsiro, wanda shi kansa haramun ne. Da farko kenan ta hanyar da annabi ya tantance Yahudawan da ya yanka, buɗe gabansu. Kuma wannan yana cikin littafan mu, manya sun inganta shi. Kuma na bincika maganar nan, na bi ta daɗai ba a yi ta ba. Wannan in za a girmama matsalar nan, a sa rana mu zauna. Shin annabi ya yanka matasa 'yan shekara 14, 15, 700 a Banu Qurayza? Wallahi ba a yi ba. Ba da rantsuwa na dogara ba, da hujja na dogara. Inda ana son a tauna ta, a sa rana mu zauna, a kawo riwayoyin, ni kuma ba hanyoyin da na bi. Wanda gashi na ta maimaita, dan uwa da ya magana yanzu bai iya tauna isnadin da na faɗa na hadisin da aka nasauta ma'aiki kazaman magana tsaka auren na Zainabu bintu Jahash. Na ce isnadin na bogi ne, gashi za mu ana shirin naɗe guri, malaman hadisi ba wanda ya magana ya tabbatar min wai wannan isnadin iya wannan in ya tabbata Buhari yayi me matsayinsa? Su ba suka faɗa. A koma a gani wanda aka rushe sun ninninka shi a girma da abin da bai kai wannan ba. Shin gaske ne yadda na faɗa Buhari ya murda isnadi uku, ya tada isnadi ɗaya? Shin gaske ne Ibrahim ɗan Dahman bai taɓa ruwaitar auren na zai Zainabu ba, Buhari ya sa shi akan harshensa dan kuma ya ruwaici abin da duk duniya shi kaɗai ya ruwaita? Shin gaske ne Ibn Hajar al-Asqalani ya yi rawa baki uku guri daban-daban ko bai yi ba? Ga littattafan na zo da su, ya kamata a Musa a ce a buɗa dan a duba a gani in akwai, in ba. Wai misali, ai kaga muhimman zantuttuka ne irin waɗannan, ya kamata a karɓi gaskiya kafin a wuce ana cewa in tuba. Ni zan tuba ko masu haɗa isnadi su murɗa su nasabta annabi zuke labule da yaro tare da iyalinsa, su ya kamata su tuba ba ni ba. Ni a gani na in zan tuba a zauna da ni abu na gudodin yadda na bi daki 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 a warware, a shirye nake na tuba. Amma haka wannan jarife ne karatu na awa 4 ko awa 3.5, kawai yanzu a zo a datso minti 5 a ce in tuba.
A ɗauko karatu na tun daga farko a warware min daki daki, wallahi zan tuba, zan tuba. Amma ba a bi matsaloli na ba, ba a bi nukudodi na ba, ba a tauna al'amuran da na kawo an warware su ba, ba zan tuba ba. Dan ba a tuba daga gaskiya. Ni kuma a gani na abin da nake kanan gaskiya ne, a shirye nake in bashi sanda aka kawo hujjar da ta fita, wanda abin da ban samu ba kenan zuwa yau. Dan haka ma sai aka yi ta tsalle tsalle na kudodin nan na nawa ne aka ɗauka. Kamata a ɗauko karatun daga asali da na ɗauko har a zo gurin da na zo a ƙarshe ka in faɗi kalmar da na faɗa. Wannan shine tsari na addini. Saka ni kiran da nake kafin a kira ni in tuba, a fara tabbatar min da batan da nai. Wallahi zan tuba cikin garaje da gaggawa. Amma an ce da annabi yana shafa mutum, na kore a ce in tuba, ba zan tuba. Annabi ya wari kan a rufe shi. Na bi na warware maganan nan, ƙarya ne, ƙirƙirar ta aka yi bayan shekara 60. In tuba daga wannan, ba zan tuba ba. Sai an warware yana wari aka rufe shi. Annabi ya shiga Khaibar, cinyarsa kwaye ta yaro ɗan shekara 10 tana gogarsa. Tun da ya bi annabi hidiman nan aka dawo bai faɗi abu ɗaya da ya yi da za ka yi ba. Kama na Safiya, wannan abubuwan su ya ta faɗa. An dawo Madina, raƙum yarin tama da annabi kar aka ta ihu ana tsine wa na Safiya. Qatala qatala Allahu yahudiya ka a haka annabi ya shiga Madina da na Safiya. Wannan duk a guri na ba zan iya nasabta annabi su ba, amma in ta tabbata haka yake sai in tuba. Amma bayan an kawo min dalilan da suke nuna eh an yi kuma haka yake, amma ba a tauna su ba, a daddatso iya inda aka ga dama kawai a ce min in tuba. A minti 10 kuma zan yi jawabi, in ban ba in tuba. Fi sabilillahi ba a biyo hanyar da zan karɓi tuban nan ba. A sauke, a sake tsari.
Ko iya nan aka tsaya jama'a, wannan mutum basalafe na nan garin Agadez ta tabbata ya shi maƙaryaci ne, ta tabbata shi maha'inci ne. Jarhi ya hau kan shi wanda ya kamata ya ji kumi ya ƙara fitowa gaban al'umma da sunan wa'azi. Saboda malamai magada annabawa ne, su kuma annabawa ba su bar ƙarya ba balle mutum ya ce a gunsu ya gade ta. Don haka ya kamata a ce daga yau ya tashi daga aiki. Kun ji irin amsar da Maulana Amirul Wa'izi ne yake ba su, yanzu ma ku bari ku ji yadda zai biya ma wani karatu, wanda shi wannan ne yanzu wanda za mu sa a biya mai karatu almajirin malam ne. Shi kuma wanga na farkon ba shi ba, uwayen shi ma ɗaliban malam ne. Shi ma wannan in bari ku ji yadda za a biya masa karatunsa.
Inda zan tambaye shi bai mai ba gwajin da larabci, na san bai sani ba. Kwarkwasa da suke cewa, wataƙila nan duk a larabci sai dai na gaya musu ita ga su. Me kwarkwasa a larabci? Sanda ka ce ba abu, an ce ba maguji, to faɗi me ba magujan kaji babu. Hadisi ne na kawo wannan ɗan tabbatin da shine na farko, kuma a tsari na gashi shine na farko. Yanzu sai in jero haka na ci za a yi. Hadisi ne 5163 cikin Bukhari, ka iya buɗe naka. 5163 ya koro, ya ce gashi gashi an yi bikin na Zainab, annabi ya zo ya tadda mutane su fita su dawo, su fita su dawo, shi da annabi mutane sun ki fita. Ƙarshe annabi dai ya nuna, ya sa aka nuna musu kunyar su yake ji, yana son ya kaɗaita da iyali, suka fita. Mu tafi mahallin shahidi. Ya ce sun makarajar nabiyu na wal hujurati wa kharajtu fi isrihi fa qultu innahum qad dhahabu faraja. Na je na ga mai jama'a duk sun fita, ba kowa yanzu sai amaryarka. Faraja wa dakhala baita wa arha sitira wa inni la fil hujra. Ya dawo shiga ɗakin, ya saki ka ce labule, ka ce rufe ƙofa, duk ɗaya ne. Ya saki, ma'ana dai kaɗai ce. Wa inni la fil hujra, ni kuma ina ciki, wallahi wallahi. To nan gaskiyar magana, a sanin mu arna ne suke wannan, arna ma ba sa yi, mata aure su saki labule. Ka ce a ba wannan ake nufi ba, sai in ce ai akwai karo yana nan kashi kashi da yake cewa a Buhari da ya taho zai shiga cewa da shi koma, sai ya saki labule, sai aya ta sauka ta cewa ku daina shiga wajen annabi lokaci kaza da lokaci kaza. Tana nan a Bukhari. Wannan kuma lafil hujrati gata karo ne. Ya ce wallahi ina ciki. To tambayar da nake son mai a jawabin da zai mun, tare da munin wannan maganar wadda Bukhari kaɗai yarwace ta duk duniya, a ƙare ni gani ga su inda ɗalibai na ne yau ba a cikinsu nake ba, duk duniya ba ita. Ni ina cikin ɗakin ya saki labule da matarsa amarya, Ya sai da kuma ya bari kowa ya fita, shi ba a san ya fita kenan. Kuma ya fada wata ruwayar, na zo zan shiga kamar da na saba shiga. To tambaya ta ta farko, shi isnadin nan za a ga ta'alikin sa Bukhari ya ce qala Ibrahim ibn Dahman an Abi Usman wasmuhu al-Ja'd an Anas ibn Malik qala, ya korota. To wallahi tallahi billahi kaga annabi akai wannan isnadin kirkirarre ne. Na bi shi, isnadai ne uku aka murɗe su, kuma dole wannan ya buƙaci lokaci na fitar. Kuma wanda yake a cikinsu malaman hadisi ne a Saudiya suka yi su kalubalanci ne, murɗa su aka, isnadai ne guda uku. Shi matanin isnadai ne guda uku aka murɗa. Ga Ibn Hajar na taho da shi da ake a tambayi magabata, baki uku yayi kan tabbatar da isnadin, baki uku yayi. Abin da ya faɗa a Fathul Bari, wannan hadisi saboda Buhari shi kaɗai roce shi duk duniya. Annabi ya ce, Anas ya ce ya kaɗaita tare da Annabi sadda ya tare da Nana Safiya, Nana Zainab afuwa. A nan cewa yayi ai lallai ana wani malami ya gaya mu Nasa'i ya ruwaici wannan hadisi shi ma. A nan sai ya ce wannan hadisi yana a cikin wato annukat kenan, annukatu ziraf, wanda da lokaci kamata in buɗe karanta reference in ja in da amin adalci ta lokaci. Me ya ce? Akhrajahu sin aidan fil manaqib fil kubra an Ahmad ibn Hafs an Abi Ibrahim Dahman an Abi Uthmana wa bihi, da wannan lafazi na Bukhari, wa inni la fil hujrati, wanda shine na kira maguzanci, shine kuma ɗabi'un arna.
To jama'a, kun ga dai Maulana Amirul Wa'izina a ganin idon ku, ga bidiyo na kawo muku ta muƙabala. Littafi ne a gaban shi yake buɗewa yana karantawa. Daga yau wannan malami na salafiyya ya kamata ya tashi daga aiki. Almajiran shi kuma su san da wa suke tare. Ba kowace magana ba ce in ya yi muku ya kamata ku kama. Saboda gwanin ƙarya ne, maƙaryaci ne lamba ta ɗaya, maha'inci ne. Gaya. Kuma duk wannan abubuwan da Maulana Amirul Wa'izina ya karanto, mun daddanna muku malamansu kan mu sa muku suna karanta su, suna koyar da su. To, kuma in akwai wanda zai iya raya wannan sunna a cikin malaman salafiyya, dan Allah dan Annabi ya raya ta mu gani. Ai sun ce duk abin da Annabi ya yi sunna ne, mu ma mun yarda da haka, amma mu ba mu yarda ba da Annabi yana yin wannan abubuwa da yanzu ake rawaitowa. Kuma idan za su iya raya wannan sunna, bismillah, su raya mu ma mu zo. Dan Allah a cikin ɗalibanku a samu wani man ya je gidan matanku ya tada kai da cinyarsu su rinƙa ba shi abinci, suna caje masa kansa, suna sharce masa kansa. A samu wani mana cikin malaman salafiyya ya yarda ma ɗaliban shi su rinƙa zuwa gidan matan shi suna musu rada alkabir, suna shayar da su nono domin su zamto 'ya'yansu. Dan Allah a samu wani ya raya wannan sunna. Fi sabilillahi. Kun maida mana addini addinin maguzanci. A ƙarshe abin da zan rufe da shi, magana ash'ariyya, za mu sa littattafan tauhidi mu rinƙa karantar da su. Duk wanda ya ji abin da muka karanta bai kwanta masa ba, ya zo a zamana. Insha Allahu. In dai zama ne a zamana a zamana, za mu sa tauhidin. A dama ina karantar da shi. In an bibiyi shafi na na Ashabul Kahfi wa Raqim za a gani. To saboda wasu uzurrurruka aka dakatar, ana ci gaba ana tsayawa, to amma a yanzu za mu sa gadan-gadan kuma za mu karantar da shi. Wanda duk tamme ciwo ya zo ya yi ƙalubale. Muna da Alƙur'ani a cikin nan za mu huddo mai maganganun. Yawwa. Su kuma su zo a kan maganganun Ubangijin nasu mu ji. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Sai mun haɗu a cikin tauhidin da za mu fara na ash'ariyya insha Allahu.